Idan ka yanka, zaka kasa kashi uku. Kashi na farko sai ka ci. Daman na daga cikin hikimar layya shine at-tawsi'atu 'ala an-nafsi wal iyal. Zaka yalwata ma kanka ka ci nama da kai da iyalanka. Daman kwanaki uku na bayan yinin layya kwanaki ne na ci da sha da ambaton Allah. Ayyamu tashrik ake cewa, ayyamu dhikrin wa ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah. Kwanaki ne na ci da sha da ambaton Allah. Azumi ma haramun ne kai a wannan kwanaki guda uku. Dan haka nama zaka kasa kashi uku. Kashi ɗaya zaka ci da kai da iyalanka. Kashi na biyu zaka yi sadaka da shi. Sadaka zaka ba miskine ne. Kashi na uku zaka yi kyauta da shi. Bambanci tsakanin kyauta da sadaka: sadaka zaka ba mabarata ne, matalauta, miskine masu buƙata. Kyauta kuma kana iya ba abokinka ko da yayi layya. Wannan shine bambanci tsakanin kyauta da sadaka. A gurguje dai yan uwa, wallahi layya na da hukumce hukumce da dama. Wani malami ma littafi yayi hukumce hukumce 80 akan layya. Ya kamata wannan littafin ɗalibai su samu, malamai su karantar da al'umma, ya kasance kowane musulmi ya san hukumce hukumce wanda ke da alaka da layya. Kuma kai da kai niyyar layya, manzo Allah ke cewa alaihi salatu wasalam, idan kai niyyar yin layya, kar ka taba farcenka ko kuma gashin jikinka, gashin mara, gashin ƙirji, gashin gire, gashin ido, gashin baki, gemu, gashin ko ina, gashin kai, kar ka taba su har sai an hau Arafa, sai ka tafi kai askin ka. Mace ma hukuncin nan na hawa kanta in ta yi niyyar layya, sai dai ba layi ka sarce kanka. Mace tana iya yin kitso ko ta sarce kanta, amma kuma kar ta yi ganganci wurin ta zubar da gashi da yawa da gangan. Idan gashi aka yi katari ya fito wurin sarce kai sannu sannu, to ba laifi ba ne.